Kuma ba salafe idan zai magana bai zagi ba, an gane ba salafe ne shi? Ba za a gane ba salafe ba ne shi. Ni in je in kuɓuta daga abin da ɗan manzon Allah bai kuɓuta a kai ba, ya haka zai yiwu? Salafawa shekara nawa suka yi Banu Umayya suna tsine wa 'yar manzon Allah Fadima a masallacin Juma'a a mimbari? Har aka gama daular Banu Umayya, banda zuwan Umar da Abdul Aziz, kullum in za a yi huɗubar Juma'a sai an tsine wa Ali, sai an tsine wa Fatima matarsa 'yan manzon Allah, sai an tsine wa Hassan ɗan manzon Allah, sai an tsine wa Husaini ɗan manzon Allah. Su addinin su ne cin mutuncin bayan Allah da zagi. Dan wani ma da ya zo misalin wani ahadi ake gaya min, wasu yake cewa wai a shehu Abubakar Shibli ba mahaukaci ne. To yanzu waɗannan wanda ya zama wannan da abin sa halinsa kenan, sifarsa ce bai da hali mai kyau da mutuntaka a addinance, wannan abin magana da shi ne? Maganar ilimi aka yi maka, aka ce Alfiyar Iraki, sai ka ɗauko. Har da wani kuma shi yana cewa na ce a sunna qabla tadwin wanne, ai duk gaba ɗayan su makaryata ne. Ko su yanke maganar ka su faɗo abin da baka faɗa ba. Akwai wanda ya ce ai ban cire mutawatiri ba. Jama'a, na cire mutawatiri a nan ko ban cire ba? Da Larabci ma ya ce ma adal mutawatiri, haka na faɗa. Nace ban da mutawatiri, amma duk wani hadisin da ba mutawatiri ba nace muku zato ne. Amin, saboda Annabi. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa fi hadisin rawahu shaykhani, a cikin wani hadisi da Buhari da Muslim suka ruwaice shi. Wannan hadisin Annabi yana faɗa a cikin wannan hadisin yana cewa rahimallahu fulanan, Allah ya ji kan wani mutum. Shi wannan mutumin da Aisha take ba da labarinsa, an yi saɓani akan wane ne wannan mutumi. Waɗansu suka ce wannan mutumin shine Abbadu ɗan Bishiru, kamar da wata ruwaya ta Aisha, Aisha ta kururuta haka, Abbadu ɗan Bishiru. A wata ruwaya kuma aka ce Abdullahi ɗan Zaidul Ansari. Saɓani aka yi a cikin mutum biyun nan, Ubadu ɗan Bishiru da kuma wa Abdullahi ɗan Zaidul Ansari. Ɗayan biyun nan ne abin da ya faru da shi. Menene abin da ya faru da ɗayan biyun nan? Shine ya faru da wato ɗayan biyun nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa, me ya gaya musu? Laqad, ban ga ba, laqad adkarani rahimallahu fulanan, Allah ya ji kan wani mutum, shine Ubadu dan Bishiru ko Abdullahi danwa, Abdullahi danwa dan Zaid al-Ansari. Allah ya ji kan ɗayan waɗannan, Abdullahi dan Yazidu dai, dan Yazid al-Ansari. Me wannan mutumin yayi har Annabi yake masa wannan babbar addu'a da wannan kirari na neman jin Allah, jin kan Allah a gare shi? Shine yana cewa laqad adkarani, haƙiƙa ya tuna ma. Alƙali ya kawo ne nan saboda ya ce maka Annabi ya ce a baya ɗan nan, ni mutum ne ina mantuwa kamar da kuke mantuwa, saboda haka idan na manta to sai ka maka gashin da Annabi ya manta din an tuna masa. Shine zai ce laqad adkarani kaza wa kaza, Allah ya ji kanwa ne, wallahi wane ya tuna min kaza, wane ya tuna min kaza, wane ya tuna min kaza. Allah ya ji kanwa ne, ya tuna min kaza, ya tuna min kaza, ya tuna min kaza. Nan ba a yi ta'ayini ba, ban san me isa malaman hadisi ba su ta'ayini ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ji shi mutumin nan yana cikin sallar dare, sai Annabi ya yana karanta wasu ayoyin Qur'ani, sai Annabi ke cewa kai, Allah ya ji kan wannan mutumin, inji Aisha. Annabi ya ji karatun wannan mutumin yana tahajjud, ya ce Allah ya ji kansa dan ya tuna min aya kaza, ya tuna min aya kaza, ya tuna min aya kaza. Sai dai ayar ba a faɗa wace ayoyi ba ne ba, ko ba a faɗa a cikin menene ba, a cikin wani surori ba ne. Kuma nan in an ɗauki mantuwar Annabi a wajen aiki a fuskar ya manta Ƙur'ani, ita kuma ta koma fuskar mantuwar me kenan? Magana. Idan ya zama ya yiwu ya halatta ya yi mantuwa a aiki, to kuma an nan a nan wannan bayanin wannan hadisin da aka kawo yana sake nuna yana halatta mantuwarsa a me, tunda ai Alƙur'ani magana ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan hadisi yana cikin Buhari da Muslim. Annabi ya ce Allah ya ji kan wannan sahabi da ya tuna mun sura kaza, ya tuna mun sura kaza, ya tuna mun sura kaza, surorin da yawa, amma ba a san aya kaza, aya kaza, ba a san ayoyin ba ko ba a san a wace sura ba ne.
Kaga shi Qur'anin da Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu, mu za mu tattara ma shi mai ma da shi Qur'ani. Kaga wannan hadisin ya nuna manzon Allah ma yana manta me? Yana manta Qur'ani. Kuma Allah ya ce masa sani qur'uka falatan sa, za mu biya maka Qur'anin nan fa ba za ka manta ba. Amma a hadisi gashi an ce an biya masa ya manta. Yana addu'a ga sahabin da ma ya tuna masa da ya manta. Allah ya ji kan wani, ya ji kansa da ya tuna min kaza, ya tuna min kaza, ya tuna min kaza. Jama'a, matsaya mu ga mutane gaskiya, kun ji. Saboda me? Allah ya ji kansa ya ce wa kaza ayatu kuntu ne kuntu usqituhunna, wallahi na kasance ina jefar da su. Usqituhunna, ina jefar da waɗannan ayoyin. Ma'ana ina barin karatun su na saboda na manta da su. Da haka ina kyala karatun su, bana biya su, na manta su. Shi kuma fa sahabin bai manta ba, shi gashi yana biya, amma annabi ya manta. Neme da gaban wai ruwa an situ hunna. A wata ruwaya kuma ana cewa wallahi na manta da su. Wata ruwaya ina kyala karatun su a Qur'ani, wata ruwaya kuma wallahi na manta da su. To kun ga dai ga irin gaɓaɓan wuraren. Yanzu ya kamata a dangana annabi a ce annabi yana manta Qur'ani? Idan muka halatta wa annabi ya manta Qur'ani, mun ƙaryata Qur'ani ko ba mu ƙaryata Qur'ani ba? Sani ƙur'uka, Allah ya ce za mu biya ma Qur'ani ba za ka manta ba. Kuma a nan gashi an ce kuma annabi ya ce kuma ya manta, wani sahabin kuma bai manta ba. To shi yasa da aka shigo irin wannan fagen na magana hadisi, gari ya ruɗe ya rincaɓe, aka nemi ana ganin wannan fage na ne da leta hasu sai a ciki. Ya kamata tunda ba a san ni in magana ta son zuciya ko ta ƙarya ba, ya kamata a ji magana daga bakina. Na zo ne magana ta zarangwana, ta gwaninta, ta ilimi, ta dattijan malami masanin hadisi. Na faɗi cewa abin da ɗayan ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma sai na ce muku me, ba wani karatu ne mai yawa ilimin hadisi. Na ce muku ƙaramin ilimi ne wannan. Na ce kuma wanda aka ce shi ya ce dai hadisi yaƙini ne, ba hanzari ne masa ba. Na ce wala Allah ya yi shi ne saddan lizzari'a. Kun ga ban ci mutuncinsa ba, ban faɗi cewa jahili ba ne, saboda wanda ya kasa sanin wannan kalmar da ya kamata a gaya masa jahili ya kamata a gaya masa. Idan ra'ayinsa ne cewa hadisi yaƙini ne, ya kamata ya zama ya ce ra'ayinsa ne, amma ba ilimin malaman mustalahul hadisi ba. Na yi maganar kuma jama'a masu hankali da dama duk sun gane inda aka sa gaba. To amma kamar waɗanda abin nan ya auku tsakaninsu, ni da na tashi ba goyon bayan ɓangare ɗaya ne ba ma a cikin magana, cewa ne wannan abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, haka ilimi yake. Wancan kuma zai wahala a ce bai san wannan abin ba. To shi yasa da aka shigo irin wannan fagen na magana hadisi, gari ya ruɗe ya rincaɓe, aka nemi ana ganin wannan fage na ne da leta hasu sai a ciki. Ya kamata tunda ba a san ni in magana ta son zuciya ko ta ƙarya ba, ya kamata a ji magana daga bakina. Na zo ne magana ta zarangwana, ta gwaninta, ta ilimi, ta dattijan malami masanin hadisi. Na faɗi cewa abin da ɗayan ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma sai na ce muku me, ba wani karatu ne mai yawa ilimin hadisi. Na ce muku ƙaramin ilimi ne wannan. Na ce kuma wanda aka ce shi ya ce dai hadisi yaƙini ne, ba hanzari ne masa ba. Na ce wala Allah ya yi shi ne saddan lizzari'a. Kun ga ban ci mutuncinsa ba, ban faɗi cewa jahili ba ne, saboda wanda ya kasa sanin wannan kalmar da ya kamata a gaya masa jahili ya kamata a gaya masa. Idan ra'ayinsa ne cewa hadisi yaƙini ne, ya kamata ya zama ya ce ra'ayinsa ne, amma ba ilimin malaman mustalahul hadisi ba. Na yi maganar kuma jama'a masu hankali da dama duk sun gane inda aka sa gaba. To amma kamar waɗanda abin nan ya auku tsakaninsu, Ni da na tashi ba goyon bayan ɓangare ɗaya ne ba ma a cikin magana, cewa ne wannan abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, haka ilimi yake. Wancan kuma zai wahala a ce bai san wannan abin ba. Kuma ba salafe idan zai magana bai zagi ba, an gane ba salafe ne shi? Ba za a gane ba salafe ba ne shi. Ni in je in kuɓuta daga abin da ɗan manzon Allah bai kuɓuta a kai ba, ya haka zai yiwu? Salafawa shekara nawa suka yi Banu Umayya suna tsine wa ƴar manzon Allah Fadima a masallacin Juma'a a mimbari? Har aka gama daular Banu Umayya, banda zuwan Umar da Abdul Aziz, kullum in za a yi huɗubar Juma'a sai an tsine wa Ali, sai an tsine wa Fatima matarsa ƴan manzon Allah, sai an tsine wa Hassan ɗan manzon Allah, sai an tsine wa Husaini ɗan manzon Allah. Su addinin su ne cin mutuncin bayan Allah da zagi. Dan wani ma da ya zo misalin wani ahadi ake gaya min, wasu yake cewa wai a shehu Abubakar Shibli ba mahaukaci ne. To yanzu waɗannan wanda ya zama wannan da abinsa halinsa kenan, sifarsa ce bai da hali mai kyau da mutuntaka a addinance, wannan abin magana da shi ne? Maganar ilimi aka yi maka, aka ce alfiyar Iraki suka ɗauko, har da wani kuma shi yana cewa na ce a sunna qabla tadwin wanne, ai duk gaba ɗayan su maƙaryata ne. Ko su yanke maganar ka su faɗo abin da baka faɗa ba. Akwai wanda ya ce ai ban cire mutawatiri ba. Jama'a, na cire mutawatiri ana ko ban cire ba? Da Larabci ma ya ce ma adal mutawatiri, haka na faɗa. Nace banda mutawatiri, amma duk wani hadisin da ba mutawatiri ba nace muku zato ne. Nace sai dai ya zama saddan lizzari a ce. To shi wannan ina ga mutanensa, tun da yanzu da zan fito ɗin nan da safe ake gaya mun akwai da yawa sun yi maganganu akan wannan maganganun da aka yi, duk ba su minti 15 ba. A ilimin hadisi in za ku dinga jin maganganu na, wata ran za ku ce ba ku kashe kanku dan bakin ciki, saboda za ku dinga kutula ne. Wannan fagen in na yi magana minti 5 a hadisi, wallahi sai kun yi wata kuna magana ba ku daina ba. Wannan fage na ne. Ita wannan alfiyar Iraki, saboda ku ba ku san ma rugo da tarfai ba na gaya muku ita. Amma wanda ya rubuta alfiya shi ma baiti 1000 akan ilimin hadisi abokina ne, al-Imam al-Fagigi al-Murtani. Shi ma da tasa alfiya zuwa da Allah suwa zan sa su kawo tallafi a buga tasan, ita ma ta shiga hannun ɗaliban ilimin hadisi. Idan ba mu zauna da mai alfiyar Iraki ba, mun zauna da wasu kamar sa da suka rubuta kamar tasa. Alfiya hadisi ba wani karatu ne wai can na manyan malamai ba, na yan sakandare ne. Kamar alfiyar Dan Maliki ce a wajen malaman Larabci, ita ma ta yan sakandare ce. Yanzu ne ake wa yan jami'a masu neman shahadar digiri. Wannan matsala ai a fili take, a faifai take. Abinda muka faɗa mun faɗi yayi, wato shi ne yiwa wancan ɗaya malamin ya faɗa haka ne saboda saddan lizari aka ka aiwa jahilai wa'azi da hadisan manzo Allah, in bai musu ba su ce to zaton ake gaya mana. Nace muku wala Allah shi yasa ya ce a'a, shi duk magana annabi a gunsa kawai tabbas ce. To kamar a ɓangare biyu, wannan ɓangaren da nace suna nufin saddan lizari a ce da shi, kamar su magana tafi wa ciwo, kamar abin su ya fi dama mutuƙa da gaske. Saboda duk maganganun da ake gaya min, saboda ni ba na sauraron yan guya-guyan yan karnuka da wanda ma bai iya haushi ba. Da zan saurari mai yin magana, da maganganun na ma ba zan yi su ba. Ni ba na raddi, sai dai in kai hari. In kuma na kai hari, billahi lazi wa iza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarin. Ni ba na raddi, ba wanda nake, sai dai in faɗi ilimi ko in kai hari. Ba na raddi, sai dai in faɗi ilimi ko in kai hari. Raddi ana cutar, ana kawo maka hari kana karewa kenan. A'a, idan na yi maganar ilimi na gama da ke, sai dai in buɗe muku wani shafin kuma daban, shi ma da ba ku sani ba, shi ma ku kuma raddin akai. Shi waɗanda ya turo wanda ba su kai karnuka ba ne ake ce musu to ɗan kuyakurai ne, saboda a fagen ni ban ma san su ba baki ɗaya da ake gaya ban sunan su ba wanda na sani a ciki, duk ba su kai in san su ba, ni ba zan san waɗannan ba ne. Amma da wancan babban da suke son su burge, da shi ne ya magana, da na fito na bayyana shi jahili ne. Kuma abin da ya sa ne masa kalma mai kyau, na ce saddan lizari a ban saba jinsa yana zagin mutane ba, amma da shi ma ya iya zagin mutane, to da na ce shi ɗin shi babban jahili ne. Wannan abin mutum ɗalibin hadisi ya zama bai san shi ba, kuma har yana koyar da wani ma, ai sai a kalle ka a ce kai wai wani irin ma mutum ne kai.
Daman mu ɗalibi ba zuwa gaban mu ma mu so mu koya masa ilimin hadisi sai mun ce masa wannan abun zato ne. Duk sanda ɗalibi zai koyi hadisi, abin da muke so mu gina masa zato ne. Wannan ita ce alfiya ta hadisi, alfiyatul hadisi lil Imam al-Hafiz al-Iraqi. Ga ta nan, ka ganta ai, ka gan shi, kana ganin littafin ai na yara ne. To wannan littafin shine aka ce littafin Abul Fadli Zainuddin Abdurrahman bin al-Husayn. Sunansa Abdurrahman bin al-Husayn, sunansa kenan shi Iraki din, amma sunan da ake masa alkunya da shi Abul Fadli. Wallahi in kun ga Alfagigi, wani mutumin Murtaniya ne, wallahi ya rubuta alfiya kamar wannan, yana neman in haɗa shi da wanda za su zo su ba da abin da za a buga wannan alfiyar tasa ta hadisi. Kuma ba ni ma ba, bayan ni sai ga ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, shi ma ya faɗi daidai da abin da na gaya musu, duk ya gaya musu. Amma tawa magana ta fi musu zafi saboda na fito da wasu haƙiƙoƙi da su ba su san su ba, na fallasa su. To ni in za ka yi magana ka zage ni, wannan ni babu abin da ya dame ni, kamar ka yabe ni ne. Wallahi ni da ka yabe ni da ka zage ni duk ɗaya ne a gona. Wallahi ana sha gaya muku haka, nace ni ne baya sa ni in ji komai. Amma da suka tashi sai suka yi ta jan baitukan gaba wanda malamin yake magana a iya yadda da Sahihul Buhari akan yankewa, sai suka yi jan na baya. Na ko faɗi littafi wanda ya faɗi yadda sunna take, nace muku in mutum ya taɓa wannan littafin sai ya in ya karanta sai ya kyamami wannan al'amarin. Nace muku a suna qabala tadwin, sai aka ce wani malami ya ce ai a wannan littafin ma babu wannan jawaban. Gaskiya na tausaya masa ba wannan, saboda ya fi zama jahili ma a cikin su. Kaga bai ma karanta littafin ba, da sai ya ɗauko shekarar ta mutane ce ina gurin yake. Mun ji ɗaya kenan. To sannan bai ma san as-sunna qabla tadwin kala nawa ba ne. Shi ya ɗauka na iya malamin ma da ya faɗa ne kawai a sunna qabla tadwin. Ka gani? To wanda in littafi yana da suna, akwai suna ɗaya na da akwai irin su uku, huɗu, biyar, bai sani ba, kuma ya zo yana magana wai da awa ya san wani abu a wannan fanni, ya san me. To kun ga maganar nan, ga alfiyar nan ta Iraqin, ya ce aqsamul hadisi, kashe kashen hadisi, sai ya kawo su gasu. Da ya gama sai ya tafi gaba, sai ya kawo, bayan ya faɗi kashe-kashen su sai ya dawo nan, shine baiti na 14. Jawo mana wannan baitin na 14, saboda yara zan ba su za su ci gaba da karanta muku wannan alfiya, suna gaya muku yadda take, kowa sai ya gane ya ilimin hadisi yake. Ba kwa san a gane ne? Kun san gaskiya kuke ɓoyewa, shine abin da ban gane ba. Ko ku a'a ku jahilai ne, ko ku neman abincin ku ne a ciki. To ni ne riba ta ina yi ƙarya? Me riba ta idan na yi ƙarya? Ni abin da kuka tasu ganewa, ɗan ƴanci ne a addini. Ina addini ne bisa ƴanci, ba wai wata marin bayan wani mutum nake ba. Kun ga wannan karatun da muke yi, da yau zan ga wani abu a Ƙadiriya wanda ban gane shi ba, zan ƙyale shi, ba zan aiki da shi ba. Ni ba a makance nake yin addini ba, ido na abu da nake yin addini. Ni ba muƙallabi ba ne. Jawo baitin.
وبالصحيح والضعيف قصدوا في ظاهر لا القطع والمعتمد.
In ji ko? Ka ji, kun ji baitin ko? Suka ce me?
وبالصحيح.
Irin yadda malam ya yi alfetin siyar, ma'auninta da wazaninta irin wannan ne, ma'aunin alfiya ne. Faƙira wa iz in shi ita hatta shahidin ta'lamu yaqinan qadra hayr mursalin wa bi sahihi wa da'ifi qasadu fi ne fi zahirin lal ne lal qada'a Wal mu'tamadu.
القطع والمعتمد.
To jawo filla filla da Allah, kai fassara musu ma da kanka, fassara da kanka, fassara musu. Ai ka a ce ba na fassara ko ga baitin da su ja shi ba fa, yana cikin alfiyar sun ki su ja.
وبالصحيح.
Magana a cikin hadisi sahihi.
Na'am.
In an ce sahihi, in aka ce da ifi, Abin nufi sun nufi.
والضعيف قصدوا. نعم، في ظاهر.
Fi zahirin, ma'ana in aka ce sahihun bi zahiri, da'ifun bi zahiri.
نعم، لا القطع.
Lal qada'a shi ne magana, ai shi ne lal qada'a. Ga shadi, ga baitin nan, lal qada'a.
والمعتمد.
Wannan wani mutamadi cikon baitin da zai biyo bayan wannan ne. Abin da suke nufi sahihi a zahirinsa, tunda yanda aka sharɗanta, kun san shi kansa sharaɗin ba Buhari ne ya sharɗanta ko Muslim ne ya sharɗanta ba. Su dai sun karɓi hadisi a hanya kaza da irin hanya kaza. Malamai sai suka tsaya suka yi duba duban tsanaki akan yanda Buhari ya haɗa hadisansa da yanda Muslim ya haɗa hadisansa. Sai kamar Hakim in ya zo fidda hadisi sai ce wannan hadisin sahihi ne ala sharɗin Bukhari, wannan sahihun ala sharɗin Muslimin, au sahihun ala sharɗaihima. An fahimta ko? Sai su ce sahihi ne a bisa sharɗin Buhari, ba wai Buhari ne ya faɗo wa kansa sharaɗi ba, ba Muslim ne ma ya faɗo wa kansa sharaɗi ba. Da Buhari da Muslim gano musu sharuɗan akai. Shi ne ya ce da hadisi sahihi da da'ifi kasadu sun nufi me suka nufa fi zahirin ma'ana, a cikin zahirinsa. A zahirinsa sahihi ne, a zahirinsa menene? Da ifi. To yi ƙasa lalƙada'a, ba wai wato ba ƙada'iyyar subuti ba ne, ba ƙada'iyyar subuti ba ne, shine lalƙada'a. Lalƙada'a ƙasadu lalƙada'a suna nufin ba abin yankewa ba ne idan an ce sahihi a zahiri, an ce da ifi a zahiri. Shi ma da ifin ba wai da ifi ne a zahirinsa lallai mai raunin ba ne, zai iya zama wannan ingantacce ne daga wajen manzo Allah. Shi ma sahihi zai iya zama ba sahihin ba ne. Ka ji kalmar lalƙada. To shine duk inda aka fita karanto sharhin gashi na a ƙasar da suka ci.
أي حيث قال أهل الحديث.
Ta inda malaman hadisi suka ce
هذا حديث صحيح.
Wannan hadisi ne sahihi.
فمرادهم فيما ظهر لنا
Abinda suke nufi da sahihun a cikin abin da ya bayyana gare mu. Kun ji?
عملا بظاهر
Fi ma zahara lana, a cikin abin da ya bayyana gare mu, amalan bi zahiril isnadi, aiki da zahirin sanadi. Wannan sanadin ba mu ga makareci a zahiri a ciki ba, koyayyen makareci kuma fa ba mu ga makareci a zahiri ba a wannan sanadin. Saboda haka sai muka yi hukunci da zahiri. Kaga zato kenan ko? Sai muka yi hukunci da zaton mu na zahiri da muka gani, ba na ƙasa na yanke ba, sai muka ce sahihi ne.
نعم. عملا بظاهر الإسناد.
Dan aiki da shi zahirin sanadin.
لا أنه مقطوع بصحته.
Kun ji ko? Ba cewa shi abin yankewa ne da ingancinsa ba.
في نفس
La annahu maqtu'un fi sihhati, ba wai cewa shi abin yankewa ne an ce sahihun wai ana nufin lallai. Ai ko da haka malaman suka faɗa, mu za mu ga musu ƙarya ne ko da haka suka faɗa. To ai ga dalilan za mu ƙaryata da su. Abin da yasa su malaman suka ce ba a yanke ba ne an ce sahihun, ba sahihun bil yaqini ba ne, ba sahihun bil qada'i ba ne, sahihun ne bi zanni. Ta ci gaba da karantawa.
في نفس الأمر.
A cikin wannan al'amarin ba wai sahihi ne kada'an ba.
نعم. لجواز الخطأ.
Saboda halattuwan kuskure.
والنسيان.
Da mantuwa.
على الثقة.
A shi wanda kace suka ne ba zai karya ba. Banza wofi, gashi ana gaya maka.
هذا هو الصحيح.
Haza huwa sahihi, to shi ne abin da ake nufi da sahihi.
الذي عليه أكثر أهل العلم.
Akan haka duk mafi kunzumin malaman ilimi akan wannan ma'anar suke.
خلافا لمن قال إن خبر الواحد
Sabanin wanda ya ce cewa labarin mutum ɗaya kai ka zaka ce mana hadisi zuwa dole Abu Hurairah ya faɗa.
يوجب العمل.
Cewa lallai yana wajabta sai an yi aiki da shi a zahiri, sabanin wanda suka faɗa haka. To wannan abin da yasa na ce muku ba saɓani, wanda suka ce haka ɗin cewa ai wato labarin mutum ɗaya yana wajabta a yi aiki da shi, wannan su ne kwaimawa a wannan fagen. Kuma da ka san shi kwaima wanda ba su isa a yi izina da saɓaninsu ba. Ai alƙali yana cewa wannan abin an yi ittifaki a ciki, sai in ce muku a akwai saɓani, wane ya saɓa. Ba muna yawan yi ba, muna yawan cewa ba ma karatun kwana 4 in dai a babun aƙida ne sai ya ce an yi ijma'i, in ce a ba ijma'i ba, akwai suwa da suwa ne ba su fahimci haka ba. To amma me isa alƙali yake cewa an yi ijma'i? Saboda ba a yi izina da wanda suka saba daga wannan matafiyar ba. Ilimi ba zai tabbatar da ita ba, hankali mai kyau ba zai tabbatar da ita ba.
نعم.
Duk wanda ya saɓani akan sahihin hadisi ba da zato ba ne, hasani ba da zato ba ne, da'ifi ba da zato ba ne, to sabaninsa bai isa a kalle shi har ya zama abin izina in an tashi ba a ce wai an yi saɓani ba. Faɗar an yi saɓani kawai wani haƙƙi ne na ilimi dan a sauke maka a ce ai abu kaza ma an yi saɓani. Ba saɓani ne mu'tabari ba. Malaman usul sun san wannan ka'idar. Saɓanin da ba mu'tabari ba, ba sunansa saɓani ba.
نعم.
To kun ji ga abin da baitin ya faɗa na Iraki, ga kuma alfai Iraki, ga kun gani, ga kuma abin da sharhin ya faɗa. Kun ga ku ba na rayu muku wasa da hankali ba ne. Duk jayajayen da suka ya kamata a wanda suka bar labari a ɗauko labarin su jawo wannan baitin gashi. Idan kuma in ka ce ai ƙarya ce, aƙidar su a ƙarya aka gina ta, sai sun yi datse-datse, sun yi haɗe-haɗe suke iya cimma wata manufa. Amma in dai za su cika, za su sa magana a yanda kai ta, wallahi ba za su iya kai manufa ko ɗaya ba. Sai sun yi ƙarya, sai sun rage, sai sun ƙara, sai sun canja ma magana. Tun wannan aƙidar haka take. Are da gashi ba. Aini maganar da nai kamata ya su jinjina mu. Ban ce malamin su jahili ba ne, ya zama malamin su bai san wannan ba. Duba lamba nawa ne, baiti nawa ne?
Baiti na 14.
To yanzu baiti a baiti 1014 ba shine farkon farkon littafi ba. Jama'a, na yi ƙarya? Na ce abin da malamin can ya faɗa cewa zato ne, na ce ba ilimi ya faɗa ba. Dan da yawa za ga ɗalibi ya soma littafi bai je kusa da tsakiya ba, bare ya je tsakiya ya ajiye. Amma in dai ka soma littafin nan, kaga kafin da duk musifa a ce kayi baiti na 14, ko ba haka ba ne? Duk musifa a ce kayi baiti na 14. To gashi baiti na 14. Shi ne ce shi ma wanda ya faɗa ba wani ilimi ya faɗa ba, ba wani karatu ba ne wannan. Gashi baiti na 14 na alfiyar Iraki. To ce ne ba zaton ba ne. Hadisin da muka fita shekarar ta wuce na Anas a cikin Buhari. Anas ya ce wani Kirista ya je gun manzo Allah, ya yi imani, ya musulunta, shi yake rubuta annabi wahayi. Da yake rubuta wahayin nan, sai ne ya ce sai in ya zo gun annabi ya ce masa, "Ya Rasulallah, me zan rubuta?" Sai manzo Allah ya ce, "Rubuta kaza." Sai ce, "Kaza ba kaza ba." Ya ce, "To rubuta kaza, kai rubuta ma dai abin da kake so." Jama'a, yana cikin Buhari wannan hadisin ko baya ciki? Idan mutum ya yi imani da wannan hadisin ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? Yanzu inda ne littafin nan ya ce mana hadisi dole ne a yadda da shi, ba zato ba ne, wannan hadisin ba zai samu karyata shi ba. To shi ya san waɗannan al'amuran, shi ne littafin Abul Fadal ya san waɗannan maganganun, kuma su malaman hadisi sun san waɗannan maganganun. Yanzu da wannan maganganun shikenan sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake kirkirar wahayin nan, ba daga Allah ba ne. Tun daga Kiristan na annabi yana gaya masa, "Rubuta abin da ka ga yi." Kaga kenan ba Allah ne sauko da annabi wahayi ba, ba Allah ne sauko da manzon Allah wahayi ba, annabi ne yake kirkira min inda nafsi. To in addini ya zama ga ai kaga wanda ba a taɓa faɗar hadisi ba, dan munin da wannan hadisin ya bayar duk ya rusa amfani da sauran hadisan suka bayar. Haka ne ko ba haka ba? Wannan hadisin da za a gaggata shi gaba ɗaya ka zama arne fa. To ina addinin yake kuma? Ba sai da addinin har za a aiki da hadisan ba, ka ma fita daga addinin kwata kwata. Gashi kuma a cikin Buhari, ga kuma wannan da muka biya yanzu shi ma a cikin Buhari. Annabi yana cewa, "Allah ji kanwa ne, wallahi ya tuna min ayoyin nan, ba dan shi ba da na manta da su." Gashi yanzu, gashi shi muka biya yanzu. Wannan hadisin ya ƙaryata Qur'ani ko bai ƙaryata shi ba? Wace aya ya ƙaryata? Sannan kuma kuka falatan sa an ce annabi ya manta aya, shi sahabin bai manta ba, annabi ya manta. Shi annabi shine sanaqur, shi sahabin shine sanaqur uka falatan sa, shi kuma annabi tansa ne. Jama'a, ya za mu ɗaura kanmu a molanka? Yanzu zamani ne na hankali da wayewa da ilimi. Duk wanda zai magana sai ya sa hankali ya duba ta da kyau. Ba wai irin zamanin baya ba ne can da duk abin da aka faɗa da ai ko ce aka sheku ne ya faɗa an yadda. Ai kuka ce ba za ma a yadda da maganar kowa ba sai ta annabi, kuka rushe darajar duk shehi kuka ce ba su isa ba. Kuma ga sha kuna kafa hujja da maganar Iraki. Mu Iraki ya isa ma mu kalle shi, annabi ne Iraki? Ko da ba abin da ya dace da ra'ayin mu Iraki ya faɗa ba, to ina ruwan mu? An turo mana Iraki ko an ce sai mun imani da abin da Iraki ya faɗa? To kun ga duk da gaskiyar tamu tana cikin alfiyar Iraki ko? Kun ga tana tare da mu gaskiyar ko? To abin da Iraki ya faɗa na iya Ahlus sunna wal jama'a ne, na iya Ahlus sunna wal jama'a ne. Shi ma ya san ba ruwan mu'tazila da wannan constitution din, kuma ya san ba ruwan kadarawa da wannan constitution din, ya san zanadiqa ba ruwansu da wannan constitution din, ya san shi'a ba ruwansu da wannan constitution din.
Dan su Mu'tazila ma da Shi'a ba wani littafin da suka ware wa wannan littafin duk ma abin da yake ciki kawai kamar Qur'ani, kawai gaskiya ne, kamar Qur'ani kenan. An daidaita littafin ma da Qur'ani kenan. To ba wani littafi a Shi'a wai kowane hadisi wai ingantacce ne. Ba littafin suna hadisi mafi cin ya Usulul Kafi ba, hadisi 14,000 a cikin rubabbu ne Usulul Kafi ta hanyar marwayatan Shi'a. Kawai ka sai da mutane wasu ciki ni ba ciki ba ne, ku dinga ƙarerayin ku kawai ku ɗauka kowa kamar wannan ne. To wannan hadisi kun ga a ma'ana kenan an nuna annabi, gashi mun karanta shi, hadisin Aisha ne, yana cikin Buhari. Annabi ya ce Allah ji kanwa ne, ba dan shi ba na manta aya kaza, na manta aya kaza da aya kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi sahabin ya karanta ta yana sallah, annabi ya ji ya ce gashi wannan sabon Allah ji kansa ya tuna min aya kaza. Yanzu idan ka sa wannan a cikin kwakwalen mutane, zato nawa za su dinga cewa Qur'anin nan ko ya cika ko bai cika ba? Kana buɗe wannan fagen annabi yana iya manta aya, wallahi ka buɗe fagen a soma tunanin wai ko komai annabi ya faɗa, komai ko ya bayyana, bai manta wasu ba. Kuma gashi wannan hadisin na Kirista shi kuma ba da ya ce gaba ɗaya wannan wahayin ba daga Allah ba ne, yana cikin Buhari, yana cikin Buhari. Kirista ya ce ni nake rubuta annabi wahayi, ba daga Allah ba ne, ba daga Allah, yana cikin Buhari. To yi imani da shi, gaskata, tunda in wato gaskata Buhari, Allah ne ya saukar da a gaskata Buhari. Ma'ana duk addinin da aka kafin a haifi Buhari da Isma'ilu babansa, duk wannan addinin bai ba kenan, tunda ba sa nan, addini bai cika ba kenan.
ما روي من ما روي أن عبد الله بن أبي السرح
Karanto shi. To Abdullahi dan Abu Sarbi, abin da aka ruwaito,
كان يكتب لرسول
ya kasance yana rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me?
ثم ارتد مشركا.
Yana masa rubutun wahayi, sannan sai ya koma ya zama mushriki.
وسار إلى قريش.
Ya koma wajen Qurayshawa.
فقال لهم: إني كنت أسرف محمدا
Sai ya ce da Qurayshawa: wallahi ni nake juya Muhammadu
حيث أريد.
Inda na ga dama nake juya shi.
كان يملي علي.
Ni yake yi wa shifta, ya kasance yana min shifta, sai ya ce azizun hakimin.
عليم حكيم.
Ni kuma zan ce ko alimin hakimin dai.
فيقول نعم.
In ya faɗi wancan, ni kuma sai in faɗi wannan, in ce ko dai in ya ce wanne yake faɗa shi, Sai ya ce azizun Hakim, ni kuma sai in ce ko kuma alimin hakimin.
عزيز.
Sai ya canja wa annabi ko haka zan rubuta. Sai annabi ya ce masa me?
فيقول نعم.
Sai annabi ya ce ai kowanne daidai ne.
وفي حديث آخر فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب كذا.
A wani hadisin daban, sai annabi ya ce da shi: Rubuta kaza.
فيقول: أكتب كذا؟
Sai ya ce na rubuta kwa kaza?
فيقول: اكتب كيف شئت.
Sai ya ce rubuta duk yadda kake so.
فيقول: اكتب عليما حكيم.
Sai ya ce rubuta ne?
عليما حكيما.
Aliman hakima. Sai ya ce rubuta aliman hakima.
فيقول:
Sai shi ko mutumin sai ya ce da annabi:
أكتب سميعا بصيرا؟
A'a, ko dai rubuta sami'an basira zan yi.
فيقول له: اكتب كيف شئت.
Sai ya ce da shi: Rubuta yadda kake so. Kaji wa'in ma annabi ne yake dan tsarawa, yana cikin Buhari, wannan hadisin Anas ne dan Malik.
وفي الصحيح رضي الله عنه أن نصرانيا
Wannan ma nasa ne. Yawwa, to ga nasraniyan.
كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم
Shi yana rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan da ya musulunta, sannan ya ridda.
بعدما أسلم ثم ارتد. وكان يقول: ما يدري محمد إلا ما كتبت له.
Yana cewa ya kasance Yace annabi Muhammadu bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Bai san komai ba sai abin da na rubuta masa. Ci gaba da mun maza mu fita.
فاعلم ya shiga cikin jawabi.
To ya shiga cikin jawabi, shine alƙali zai warware. Haba malam, ka ce wai ba za a mai da hadisi zato ba? Ai ana mai da shi yaqini, duk musulmi sai sun yi ridda. Wallahi ana mai da shi yaqini an rushe annabi, annabi ya zama ba annabi ba ne. Hadisi ya kawo shi, Buhari ya kawo wannan hadisin a lamba ta dubu uku da nawa? Da 617. Buhari ya kawo shi 3617. Wannan hadisin rusa wahayi ne kakab baki ɗayansa. Ai wallahi amfanin wahayi idan ka kiyasta amfanin hadisi, idan ka kiyasta shi da rashin amfaninsa, sai ka rasa percentage nawa za ka ba wa kowanne. Amfanin da ya fi yawa ko rashin amfanin da ya fi yawa? Saboda yanzu kamar wannan hadisin in ka gaskata shi fa ka rushe annabta annabi baki ɗaya, ya zama annabi ne yake tsarawa.
To in ko ya kawo amfani, duk yawan amfanin da hadisi zai kawo bai kai illa da ya kawo ta rushe annabta annabi baki ɗaya ba. Saboda in ba a ga da annabta bai yaushe kuma za ka yi amfani da wancan, za ka yi aiki da wancan abu mai amfanin ya amfane ka? An rushe annabtar. Kuma in ka ce dole ma duk abin da suka faɗa a yadda, bayan na gaya ma Umar bai yarda da duk abin da sahabban da suke faɗa bai ce su tattaro gaba ɗaya a ƙona, ya ce kuma suka kuma cewa annabi ya ce, ya ce Abu Hurairah sai na yanka ka. Kana nufin Umar bai san amfanin hadisi ba? Ya gane za a rushe addini ne. Yace kakka kuma ahir Abu Hurairah ka kuma cewa annabi ya ce. Kuma in kace duk wannan ma'anonin ma baka gane su ba, ai ga hadisan da muka yi na shayarwa, na shayar da ruwa, annabi sau ɗaya ya addu'a roƙon ruwa, amma kala nawa ne hadisin? 13. Ta isa ka ce 12 a 13 ba ƙarya ba ne? Sau ɗaya aka yi sallar shayar da ruwa, amma hadisin ya saba sau 13. Sallar kusufi shamsu sau ɗaya aka yi, amma hadisai kala bakwai ne akan kalolin sallar, sau ɗaya kuma yayi. Sannan ga wani sahabi yana ba da labari, yana cewa dan a yadda da labarinsa a gaskata, yana cewa wallahi ni na yi sallar juma'a sama da alfai alfai salatan, sama da sallah 2000 ta juma'a ne da manzon Allah. Yana cikin Sunan Abi Dawud da ban kota 8 da shekara ɗaya da yinsa ba. Yace na yi sallar juma'a a bayan manzon Allah sama da sau 2000, sama da sau 2000. Annabi shekararsa 10 a Madina. Ku sa calculator yanzu ku buga mana juma'a nawa ce a cikin shekara 10. Ku sa calculator ku buga maza, duk wata ɗaya juma'a huɗu ce, ku buga magani. A shekara ɗaya nawa kenan? Juma'a 520 gaba ɗaya. To ka gani, shi kuma sahabin yana shi ya yi sallah a bayan manzo Allah juma'a ko ba a soma ta ba sai a Madina. A Madina aka soma juma'a, a Madina aka soma juma'a. Shi kuma sahabin yana cikin Sunan Abi Dawud da na biya muku shi yana cewa na yi sallar juma'a sama da sau 2000 a bayan manzon Allah. To sallar juma'a sau 2000 saɓanin gaskiya ne ko gaskiya ne? Na ce saɓanin gaskiya ne ko gaskiya ne? Sallar juma'a gaba ɗaya wadda annabi ya a Madina guda ɗari nawa kace? 520, in ba a yi fashin ko ɗaya ba. Kuma akwai sallolin juma'ar da aka zo za a yi su, annabi ya ce a yi kira a gaya mutane su yi sallah a gidajensu, ana yayyafi bai fito ya yi ba. Eh, sai a ce ladani ya kira ce ala sallu fi rihalikum, ku sallah a gidajenku. Ba in aka yi ruwa ko yayyafi ne ba a sallah, kowa a gidansa yake yi. To duk mu ce duk an sallah 500, shi kuma ya ce sama da 2000 a cikin kitabus salat. A kitabu menene muka kawo hadisi na kitabul juma'a, kitabu salatul juma'a ne ko? To.
Na masu cewa ba a miƙa wuya ga kowa sai ga Allah da manzon Allah ba sai 100%.
Haka.
Kuma a nan da aka ce sai an yi 100% akan wannan, su a ina suka gani?
To ai shi ne mu wannan fa sharaɗin ma dama na ga muku da biɗa ne, wannan alfiya ta Iraki biɗa ne, rubuta hadisan annabi ya hana biɗa ne. La taktubu, yana cikin Muslim, la taktubu anni ghayra alqur'ani, kar ku rubuta wani abu daga ni in ba qur'ani ba. Faman kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamhuhu, duk wanda ya rubuta wani abu daga ni ba qur'ani ba, annabi ya ce ya shafe shi. Da haka duk wanda ya bar wani abu na hadisin annabi bai shafe shi ba, yayi imtisali da umarnin annabi ko bai ba? Annabi ya ce a shafe, duk wanda ya zo lokacin tabi'ai ya dinga basu, ya bi umarnin annabi ko bai bi ba? Bai bi ba. Annabi ya ce a shafe. Da aka kakka ba da labarin wai ai sahabbai sun rubuta hadisai sun babbayar, ai ya hana su rubutawar. Rubutawar saba umarnin annabi ne, hanin annabi ne. Amin, saboda annabi. Ko da aka maganar hadisi zato ce, duk malaman duniya aka haka suke. Kuma in ka ce ba zaton ba ne, ga waɗannan yanda za ka yi da su, yi tawilin su. To ko Dimyati da yake malamin sa alƙali akan hadisin Ummu Harami, duk abin da aka kawo, duk abin da malamai suka faɗo, sai da Dimyati ya zo ya ce wannan abin ba zai karɓu ba. Yana cikin Fathul Bari. Duk sai da ya rubuta su alamar Dimyati. Cewa aka yi ko sagira fa manzo baya yi, an manzo yana yin sagira, haka aka ce ko a aikin yadda sako ne annabi zai iya sagira, sai dai ba zai Ba zai maimaita ta ba, ba zai yawaita ta ba, kuma in mantuwa ce sai an tuna masa. Haka aka ce ko? To a haƙƙin annabi ma an ce yana mantawa. Sai wani mutum wai sunansa fiƙa. Ga fa yanzu akan annabi muke, ana neman a ce annabi ma ba fiƙa ba ne fa a wannan ruwayoyin, saboda duk marwacin da yake mantuwa, jama'a, fiƙa ne? Sai ya zama mai tamu dabaɗi, mai cikakken kiyayewa, wanda baya mantuwa, ba shi ne fiƙa ba? To ga ita mantuwa an kawo annabi ita a nan. Sifar da ake ba wa sahabin tabi'i ko tabi'u tabi'ina ya zama fiƙa, shi ga ta a nan ana warwarewa annabi ita. Allah ta kuma da mutumaki mana mutum ne a gaya muku. Muna fa kallon komai kuma muna tadabburin sa, ba wai da ka muke al'amura ba. Yanzu akan shugaba shi ma yana iya mantuwa, wanda idan suka ya zama mai mantuwa ya zama mai ruwayar hasani kenan. Mantuwa mai da kai mai ruwayar hasani ce ko ya take. In ku ka zama mai yawan mantuwa, to daman ka zama mai da ifin. To shi da annabi ana buɗe ƙofar yana mantuwa, ƙofar da ake rufe wa sika. Kun gane abin da nake nufi ai? Sika ma ba sahabi ba, tabi'i, tabi'u tabi'ina, ana cewa ba zai zama sika ba sai baya mantuwa. Ga kuma mantuwa ana halattawa annabi. Ai daman abin da malaman salafiya suke koya mutane, shauran gama garin mutane sun fi manzan Allah. Gaba ɗaya tarbiyyar su abin da take koya kenan. Su ɗin nan da muke gani sun fi annabi. Saboda ana rena annabi fiye da yadda kake tsammani. To wannan asirin shi ne ba sa so a gaya wa mutane. Sun ba za su tafi a lumbu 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 haka jama'a su tafi su yadda da su. Su kuma akwai mummunan guba a cikinsu. Ai idan muka sauke Sunan Abi Dawuda, zan ɗauko littattafan hadisi, dama yana cikin raina, zan sa wa mutane za su gane ma meye hadisi. Zan ɗauko su a sa wa mutane har a sunna qabla tadwin din, zan kuma biya mutane ta su gani. Mu ma muna kin faɗan wasu abubuwan ne a hadisi saboda kan mu buɗe ƙofar da an faɗi magana annabi wanda ba so a aiki da ita, jahili ya ce ai zato ne. Shi yasa mu ma muke rufewa. Na yi magana akan wannan ba sai da gari ya tifke ba. Kuma ni da mun harshe na an san lisanu shidqin ne, in na faɗa kawai gaskiya zan faɗa. Jama'a suka zo su ji gaskiya kuma na gaya musu gaskiya. Ka zo kuna kafe kafe da bambankiya da yanke can da karɓo can da haɗa can, sai dai ku shafe baitukan da yake cikin duk alfiya, duk wata alfiya ma bayan wannan cewa suka duk hadisi zato ne. Ba ma iya wannan ba, kowace alfiya hadisi akwai baitin da aka ce hadisi zato ne. Amin ya Allah.
Riko da hannuwa.
Yanzu kaga su abin su za su ce maka ai ba laifi ba ne dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama gaban ɗansa Husaini ya tsotsa, ai ba laifi ba ne. Hassan ne ko Husaini? Hassan ne ko? To ka gani, kaga su abun su wani ma a malaman su ai har kwatantawa ya ce ai mu ma muna kwatantawa. Wai duk dalilin wannan wai a koya muku gaskata hadisi ne. Eh, wai tun da an faɗi abin mai muni to kafa ku gazanta, shi ma sai ce to kai wane ne kai da za a koyi da kai me kai to? Ka dinga tara hankali kana biya karatu, ya ka tsaya kana cire nan kana zuwa ko me nake yi ba na dabin hadisi ba dai. Tun je na ganki kana yin nan yatsa haka. Na'am.
نعم. كنت أسقطهن.
Wallahi na kasance ina sarayar da su ayoyi na Qur'ani, amma ina sarayar da su.
ويروى أنسيتهن.
Kun ga wannan fagen da san da nake kan bazul ashabin, wallahi sai na yi bayani akan hadisi, bayanin da kowane mutum sai ya dinga jin tsoron hadisi. Abin da na karanta yanzu duk na ajiye shi saboda na fi son in koya wa mutane abin da zai daidai da kwakwalwarsu. Shi yasa kuka ganni a haka na riƙe ingarma ne iyayen da zan riƙe shi.
Ɗan sarkin yaƙi.
Sun ma tsokan wasu da fara musu.
Allah na tuba, ilimin hadisi ma ka ce wai kai ba ma ka san wai hadisi zato ba ne. To ga yamin duk wanda ka faɗa, na sha faɗa muku fa, sanda nace ba hadisin qabalu ko ɗaya ɗaya inganta, me nace muku? A zo da sanadi ingantacce, an kawo?
Daga annabi hadisin qabala nace ingantacce, a kawo sanadi. Sun kawo? To duk wani namijin da ka san an kawo a sanadi, idan kai karatunka adali ne, ni akwai hanyar da na gano masokar wannan mutumin, zan gaya maka an soke shi. Kai na kira ko maliku namu na malikiya, zan gaya maka hanya kaza an soke shi. Ƙarshe kenan, kakka wani wahalar da kanka.
ويروى أنسيتهن.
Kuma ana ruwaitowa cewa yana cewa unsituhunna, waɗannan ayoyi fa wato ina manta su ko na manta su, an mantar da ni su.
نعم. فقال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa.
إني لا أنسى.
Ya ce hakika ni ba na mantawa.
أو أنسى.
Ko kuma wannan auta kokonto ce ta shakka ce, ko ina ko ana mantar da ni.
لأسنة.
Dan na sunnanta.
قيل هذا اللفظ شك من الراوي.
Aka ce wannan lafazin kokonto ne daga marwayaci, yake cewa inni la ansa aw unasa, aw ɗin nan kokwanton marwayaci ne.
وقد روي:
Haƙiƙa an ruwaito:
إني لا أنسى.
Inni la ansa, ni ba na mantawa.
ولكن أنسى لأسنة.
Sai dai ana mantar da ni dan na sunnanta. Kaga an cire harafin kokonto na au.
نعم. وذهب ابن نافع.
Mallam Ibnu Nafi'in ya tafi, shine Abdullahi bin Sa'igi, Abdullahi bin Sa'igi al-Maliki shine wannan malamin.
نعم. وعيسى بن دينار.
Da Isa bin Dinarin, wanda shi mallamin nan Ibn Nafi'in ɗin nan shine Abdullahi wanda yake Ibn Sa'igi al-Maliki, ya zamanto ana cewa huwa qani'un, wato malamai suka ce huwa da shi da mallam Ashabu ana cewa ƙarina ne, sunan da ake musu albajiran Maliku ƙarina ne ake ce musu, da mallam Ashabu da mallam Ibn Nafi'in wanda shine Abdullahi ƙarina ne ake ce musu. Sannan da mallam Ibn Shihabin, wane ne a gaban shi kuma? Da Isa ibn Dinarin, da mallam Isa dan Dinaru shi ma ya tafi.
أنه ليس بشك.
Shi kuma Mutarrifu da Ibn al-Majishuni, su kuma ana ce musu, wato ana ce musu ikhwan, ikhwan ake ce musu, ikhwan yan uwa, su ikhwanun ake ce musu. Ibn wato mallam Mutarrifu da Ibn al-Majishuni su kuma ana cewa da su ikhwanu. Shi kuma Ibn Nafi'in da shi da wannan wanda na gaya muku, eh ai a da shi da wannan nace muku ana ce musu ƙarina ne, da shi da Ashabu. Duk almajiran Maliku ne. Sun tafi Abdullahi dan Abdullahi dan wane ne nace?
بشك.
Abdullahi dan wa? Abdullahi ibn Dinari. Abdullahi ibn Nafi'in shi nake faɗa. Abdullahi ibn Nafi'in ya tafi da shi da mallan Isa dan Dinaru, sun tafi zuwa ne
أنه ليس بشك.
Cewa ai wannan au da aka faɗa ba ma ta kokonto bace.
وأن معناه التقسيم.
Abinda ake nufi kakkasawa, kakkasawa aka yi, ayyuka ne guda biyu aka kakkasa. Waccan au ɗin ba ta kokwanto ba ce, ansa yana zaman kansa, unasa shi ba na zaman kansa, abubuwa ne wanda aka kakkasa su.
نعم. أي أنسى.
Ai ansa, ai ina mantawa.
أنا.
Ni ina mantawa, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To shi ko fa suka baya mantawa, suka baya mantawa.
نعم. أو ينسيني الله.
Ko kuma Allah ya mantar da ni, ni ina mantawa ko Allah ya mantar da ni. Saboda haka wancan au ba wai ta kokwanto ba ce, ta tanawu'i ce ko ta takasimi ce, raba ayyukan ne. Ni ina mantawa a karankin kaina, ko kuma in ban manta ba to Allah yana mantar da ni.
قال القاضي أبو الوليد الباجي.
Mallan Qabi Abul Walid al-Baji ya faɗa.
يحتمل ما قاله.
Ma qalahu.
ما قاله.
Eh, lalle zai iya zamantowa abin nan da suka faɗa su malaman nan guda biyu, Ibn Dinarin da shi da wancan Isa.
إن يريد إني
أنسى في اليقظة.
Idan ya zama abin da suke nufi da cewa ayyuka ne kaso biyu, idan na ni ina mantawa ɗin nan na kasan farko ya zamanto yana mantawa a halin faɗaka. In a halin faɗaka ne sai a fassara inni ansa, ma'ana ansa fil yaqza.
وأنسى في النوم.
Wa unasa kuma ana mantar da ni wannan fil naumi, a bacci ne. Idan a bacci ne to ana mantar da ni, amma in a faɗake ne to kuma ni nake mantawa. Sai ya zama tanawu'i ne, kakkasawa akai, kowace mantuwa da wato zaman kanta take yi, mantuwa ta ina faɗake da mantuwa ta ina bacci. Eh, ga ta ci gaba ya ce idan an ce na manta, wanda suka kawo au, kai ya zama ana fa'idantar da kokonto. Inni la ansa au unasa, kaga in ya zama au ta kokonto ce, inni la ansa au unasa zai zama ɗaya ne daga cikin biyun nan, ba duk biyun ne suke faruwa ba. Kokonto ne, ma'ana mantawa nake ko mantar da ni ake, kaga ɗayan biyun nan ne zai auku. To in au ɗin nan aka ce ba ta tanawu'i bace, ba ta rarraba aiki bace, ta taƙasimi ce, ta zama au wace irin au kenan? Au ce mai nuna ina mantawa kuma sannan ana mantar da ni, ta taƙasimi kenan, ba ta kora ɗaya daga biyun nan ba ne ba. To idan mai tabbatar da duk biyun nan ce, to in ta tabbatar da inni la ansa, ni ba na mantuwa, inni ansa ko?
نعم، لا أنسى ولكن أنسى لأسنة.
Eh, wannan wadda suka kawo.
أنسى. أو
Wa yahtamilu In yuridu inni ansa, yau ga sai ya zama ni la din nake so a cire, sai ya zama mai ma'anar inni ansa.
نعم.
Ma'ana ina mantuwa fil ya kaza kenan, sai ya zama ta idan ana faɗake kenan. Wa unansa kuma za ta zama to a bacci kenan. Idan an halatta masa duk biyun, sai wani malami ya ce to wannan fasarar za ta iya fasarwa a haka, sai ya zama ni ina mantuwa a faɗake kenan, ni ana mantar da ni a bacci kenan. To dai in ya zama to a faɗaken ne shi ma wannan ma'ana ya bata, duk dai tana nan a me, tana nan a jika, ba ta sake zani ba.
نعم، أو أنسى على سبيل عادة البشر.
Ko kuma ya zama an san nan in ba ta fassara ta uku, kawai mantuwa da zai iya zama a irin tafarkin ɗan adantaka. Ɗan adam da amma an san shi yana mantuwa. La yadullu rabbi, la yadullu rabbi wala yansa. Allah ne baya mantawa kuma baya yin kuskure, Allah ne kawai.
نعم، من الذهول عن الشيء.
Shine na daga rafkana daga aikata wani abu, shine gafala daga aikata wani abu. Zuhuri shine gafala daga aikata wani abu. Sai zama ma'anarta inni la ansa adatul bashari, sai zama mantuwa ce ta al'adar dan adam, mina zuhuri, ta daga rafkanuwa, ta daga rafkana, mina shay'i, daga aikata wani abu. Wasahu shi kuma rafkanuwa.
أو أنسى.
Sai da kuma rafkanuwa, wasawi shine mina zuhuri an shay'i wasawi, shine zama rafkana gaban wani abu da kuma wato rafkanuwa. An kunasa ko zama ana mantar da ni.
مع إقبالي عليه.
Tare da gashi na ina kallon abin, ina ganin abin, amma sai a mantar da ni.
نعم، وتفرغي له.
Da kuma wato juyawa abin, wato da kuma juya baya da nai, wato kin yin abin a gare ni.
نعم، فأضاف إحدى نسيانين إلى نفسه.
Sai ya dangana wato ɗayan mantuwoyin nan zuwa kansa, ɗayan mantuwoyin nan.
إذ كان له بعض السبب فيه.
Saboda ai ɗayan mantuwoyin nan ya kasance akwai shashin sababi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، ونفى الآخر عن نفسه.
Shine sababin da yake sa mutum ya manta abu, wani abu ya zo ya shagalar da kai. Ai annabi akwai sababin da zai iya sa shi ya manta.
ونفى الآخر عن نفسه.
Sai kuma ya kore ɗayan gaburan kansa.
إذ هو فيه كالمضطر.
Saboda ita wannan ta biyun, ai shi manzon Allah a cikinta kamar mabukaci ne, kamar mai fakewa ne. Ma'ana ita ta biyun Allah ne in ya ga dama ya mantar da shi, in ya ga dama ya ki mantuwar da shi. Ta ɗayan kuma inni ansa, wannan mantuwa ce ta ɗan adantaka da wani abun zai ɗauki hankalinsa ga buran wani abun. Unarsa kuma wannan zai zama kalmubtsari amman yajibul muqarrar idza da afu, zai zama kamar wato mai fakewa ne a wajen Ubangiji, in ya ga dama ya tuna masa, in ya ga dama ya ki tuna masa.
نعم، وذهبت طائفة من أصحاب المعاني والكلام.
Wasu jama'a kuma suka tafi na daga ma'abota ma'anoni na magana da kuma ma'abota magana.
على الحديث.
Akan hadisin nan.
إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسهو في الصلاة.
Suka ce annabi yana rafkanuwa a cikin sallah.
ولا ينسى.
Amma baya mantuwa, sai dai ya rafkanuwa. Wasu jama'ar zuwa haka suka tafi.
أن النسيان ذهول وغفلة.
Saboda ai ita wato mantuwa rabkana ce kuma wato shagala ce.
وآفة.
Kuma ciwo ne na zuciya wanda ake neman tsari ga biransa.
قال والنبي صلى الله عليه وسلم منزه عنها.
Suka ce saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin tsaftacewa ce daga ma'anan nisyani, sai dai ma'anar sahau.
والسهو شغل.
Shi ko sahau shagala ne, ba rafkanwa ba, ba rafkana ba ne.
فكان النبي صلى الله
Shi ko nisyani rafkana, wato rafkana ne, shi kuma wannan shagalta ne.
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يسهو
Manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana rafkanwa a cikin sallah tasa.
في صلاته ويشغله عن حركات الصلاة ما في الصلاة.
Yana shagalantar da shi daga ayyukan sallah, ayyukan sallah, ayyukan sallah, shagaltuwa da ita. Wata harkar sallar ita ce take shagalar da shi gaburan wata harkar sallah, ba wai rafkanawa yayi Yawwa, ba wai rafkanuwa yayi da ita sallar ba.
غفلة عنها. واحتج بقوله في الرواية الأخرى.
Kuma sun kafa hujja su waɗannan mutanen a cikin faɗan su da ruwaya ta biyu wanda ya ce ni ba na mantuwa.
إني لا أنسى.
To tunda ya ce ba a mantuwa, to lallai za a ce baya mantuwa, sai dai a ce yana rafkanuwa.
وذهبت طائفة.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي وهاشمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم